Sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu cikakkun bidiyoyi tare da wasu 'yan takaitattun rahotanni.
En route pour Téra, dans la région de Tillabéri, le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani, poursuit sa tournée dans la région du fleuve.
Da farko dai za dai kalla kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, yana ɗaya daga cikin irin ziyarorin da shugaban ƙasar na Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ke kaiwa wasu yankuna a yankin na Tillabéri, wanda dai ya fara rangadin tun a jiya bayan da ya garzaya wasu ƙauyuka da dama, sannan kuma ya garzaya ƙasar yankin na Tillabéri tare kuma da zuwa garin Tera domin duba wasu abubuwa da kuma ƙara ƙarfafa al'ummar garin gwiwa da kuma ƙara ƙarfafa wa sojojin da suke ba da tsaro a wannan yankin ƙwarin gwiwa.
Une visite de terrain qui s'inscrit dans le cadre du rapprochement entre les plus hautes autorités du pays et les populations à la base, mais aussi dans une dynamique d'écoute, d'évaluation et de relance des actions prioritaires engagées sur l'ensemble du territoire national. Au deuxième jour de cette visite, le chef de l'État a marqué une escale à Gothèye. Dans cette localité emblématique du fleuve, l'accueil fut à la hauteur de l'événement.
Kazalika kuma dai za ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta siyo wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma ƙara yi wa 'yan ƙasa ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Autorités administratives, coutumières et religieuses, jeunes, femmes et notables sont sortis en nombre pour réserver un accueil chaleureux et haut en couleur au président de la République.
Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasashen da Nijar ɗin ta ware ta kuma aminta da su akan irin ƙasashen da ya dace a fara kai musu abinci daga Nijar ɗin.
Entre ovations, chants traditionnels et danses folkloriques, c'est toute une population reconnaissante qui a tenu à exprimer son attachement et sa confiance au général Abdourahamane Tiani, symbole d'espoir et d'unité nationale.
Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda aka kulle yarjejeniya tsakanin Bankin Duniya da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na wani lamunin maƙudan kuɗaɗe wanda za a ba da bashi.
Après Gothèye, le cortège présidentiel a mis le cap sur Derkende.
Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Là encore, les populations en liesse ont manifesté dans la joie et l'allégresse le passage du chef de l'État. Elles ont démontré à travers une mobilisation exceptionnelle traduisant un accueil spontané et sincère, empreinte de ferveur patriotique.
Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yana ci gaba ne da kai rangadi da kuma ziyarori tare da ƙara ƙarfafawa sojoji gwiwa da kuma al'ummar wasu yankuna, musamman ma dai yankunan da 'yan tada ƙayan baya suka jima suna cin karnukan su babu babbaka a wannan yankin.
Des scènes de réjouissance populaire ont marqué son passage, preuve de l'adhésion massive des citoyens à la vision et à la démarche de proximité prônée par les autorités de la transition. Cette mobilisation ne s'est pas limitée à Derkende.
Halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara ne zuwa yankin na Tillabéri tare kuma da zuwa cikin jihar ta Tillabéri domin ƙara ƙarfafawa sojoji da suke ba da wadataccen tsaro da kuma yaƙi da 'yan tada ƙayan baya a wannan yankin ƙwara musu ƙwarin gwiwa da kuma musu albishir ɗin sabbin makamai tare kuma da ƙara sanya musu kishin ƙasarsu da kuma ƙara son ƙasarsu a cikin zuciyarsu.
Tout au long du trajet menant à Téra, les villages traversés ont affiché la même ferveur, témoignant de l'unité et du soutien des populations de la région du fleuve à l'endroit du président de la République. Hommes, femmes, jeunes et vieux, tous ont tenu à lui exprimer par leur présence et leurs gestes leur reconnaissance pour leur effort consenti en faveur de la sécurité, du développement local et du retour à la stabilité dans la région.
Sannan kuma kazalika da shi karan kansa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi mamakin irin yadda yake ganin dandazon al'umma, mata da yara da tsofaffi da dattijai da suke fitowa suke tarbansa, irin yadda suke nuna jin daɗi da kuma ƙara masa jinjina tare kuma da ci gaba da ya masa addu'ar samun lafiya da kuma Allah ya ci gaba da ɗaura Nijar ɗin akan maƙiya.
Par cette tournée, le chef de l'État réaffirme sa volonté d'être à l'écoute du Niger profond, d'aller à la rencontre des réalités du terrain et de renforcer la confiance entre les institutions et les citoyens. Une démarche saluée par tous car elle traduit la vision d'un leadership proche du peuple, résolu à bâtir un Niger nouveau, solidaire et souverain.
Haka kuma zalika dai a ɓangare guda gwamnatin mulkin soja a Jamhuriyar Nijar ta dai jaddada matakinta na haramta fita da kayan abinci zuwa ƙasashen ƙetare, sai dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke zama abokan ƙawancenta a ƙungiyar AES ɗin. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin ta jaddada wannan mataki nata ne a daidai lokacin da ake shirin shiga kaka, inda manoma ke sayar da kayan gonarsu, 'yan kasuwa kuma ke fataucinsu zuwa ƙasashen ƙetare. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne domin wadatar da ƙasa da abinci da kuma rage tsadarsa a cikin kasuwanni. A wata ganawa da ministan kasuwanci na ƙasa Malam Abdullahi Sa'idu ya yi da shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa masu sana'ar kayan abinci, ya jaddada cewa dokar da gwamnatin ta ɗauka a watan Oktoba na shekara ta 2024 ta haramta fita da abinci zuwa ƙetare tana nan daram, sai dai wasu 'yan kasuwa na cewa akwai buƙatar gyara ga dokar hana fita da kayan abincin. Yanzu haka dai a yankunan da dama na ƙasar ana ci gaba ne da girbe kayan noma da soma awo a kasuwanni. Wani manomi kuma ɗan kasuwa wanda ke sana'ar fitar da kayan abinci zuwa ƙetare wanda ake kira da suna Alhaji Mamman Mutari mai lakabin Ɗan Haule ya ce akwai buƙatar gyara wajen aiwatar da wannan doka ta haramta fita da kayan abinci daga Nijar. Ita ma dai ƙungiyar ADDC Wadada mai fafutukar kare haƙƙin masu saya a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, ta yaba da yadda matakin hana fita da abinci ya taimaka wajen faɗuwar farashinsu a kasuwannin ƙasar. Sai dai ce duk da yake suna goyon bayan jaddada dokar a bana, amma ya kamata gwamnati ta sake yi wa matakin karatun ta natsu domin a duba hanyoyin da ya dace a bi da kuma abubuwan da suka dace a bi domin ƙara sanin hanyoyin da ya kamata a bi ba tare da an cutar da 'yan ƙasa ba. Sai dai ma'aikatar kasuwanci ta Nijar ta ce matakin da ta ɗauka tun bara ya yi tasiri sosai wajen faɗuwar farashin kayan abinci da ake gani a yanzu a kasuwannin ƙasar. Sai dai kuma wasu 'yan kasuwar cimakar a Nijar na danganta faɗuwar farashin kayan da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na sayan kayan abinci daga ƙetare tare da maƙare kasuwanninta da ma na ƙasashen maƙwabtaka. A yanzu dai iya dai ƙasashe guda biyu ne, wato Mali da Burkina Faso, gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Ta dai lamunce, wato dai ta amince da a dinga da abin da abubuwa suka kamata. Bar kuma mu koma gefen Bankin Raya Tattalin Arzikin Afirka. Nijar da Bankin Raya Tattalin Arzikin Afirka sun yarjejeniyar bashin biliyan 89 na sefa. Gwamnatin Nijar da Bankin Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka na BAD, wato BAD, sun cimma yarjejeniyar rancen kuɗi biliyan 89 na sefa domin bunƙasa hanyoyin samar da makamashi a ƙasar da kuma bunƙasa kamfanoni masu zaman kansu. Firaministan ƙasar, wato Ali Lamine Zeine, da shugaban bankin Sidi Ould Tah suka sanya hannu kan yarjejeniyar a ranar Laraba. Da dai yarjejeniyar da ta ƙunshi abubuwa da dama domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma dai wasu abubuwa wanda za su kawo ci gaba a cikin ƙasar da dai sauransu. Yarjejeniyar da ya samu sahalewar shugaban na Bankin Raya Tattalin Arzikin da kuma Firaministan ƙasar na jamhuriyar Nijar. Gwamnatin za ta yi amfani da kuɗin ne domin fuskantar jerin wasu matsalolin tattalin arzikin da suka dabaibaye ƙasar a sakamakon ƙangin da ƙasashen duniya suka saka mata tun bayan juyin mulkin ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Gwamnatin mulkin sojan ta ce ko baya ga bunƙasa harkar makamashi, za ta saka wani kaso na kuɗin wajen tallafawa bankuna na ƙasa da inganta hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga aljihun gwamnati da kuma biyan basussuka na cikin gida da dai sauransu. Firaministan ƙasar Nijar kana ministan kuɗi na ƙasa Malam Ali Mahaman Lamine Zeine ya tafiyayye na har zuwa cibiyar Bankin Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ɗin na BAD ne domin sanya hannu kan wannan yarjejeniyar bashin kuɗi miliyan 80,900, kwatankwacin miliyan 144.7 na kuɗin dalar Amurka. Gwamnatin ta ce za ta yi amfani da wannan kuɗin bashi ne domin ko baya ga bunƙasa hanyoyin samar da ƙarin makamashi a ƙasar, za ta inganta da kuma kare hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga aljihun gwamnati daga ha'incin wasu jami'an cibiyoyin samar da kuɗi ga ƙasa. Wasu alƙaluman ma'aikatar kuɗi ta ƙasa na shekara ta 2023 sun nuna da cewa kuɗaɗen bashi na cikin gida da 'yan kasuwar ƙasar ke bin gwamnati sun kai biliyan 2,000 na sefa, lamarin da ya gurguntar da harkokin kasuwancin 'yan kasuwa da dama da kuma ya kai babban bankin ƙasar na Sonibank ga ƙwace manyan gidaje da kadarorin 'yan kasuwa da dama. To amma gwamnatin ta ce za ta yi amfani da wani kaso na wannan kuɗin bashi domin biyan basussukan na cikin gida. Batun da Malam Tchimbiano Chaibu na babban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya daga ƙetare ya ce abin farin ciki ne gare su. Kuma ce tabbas wannan abu ne wanda ya kamata a yi farin ciki tare kuma da nuna jin daɗi. Gwamnatin ta Nijar ta kuma ce za ta yi amfani da wani kaso na wannan kuɗi ta ciyo bashi domin bunƙasa harkokin cinikayya da kuma zawarcin masu saka jari na ƙetare zuwa cikin ƙasar. Matakin da Malam Aisami Ciroma, wani mai sharhi kan harkokin tattalin arziki, ya ce zai taimaka ga farfaɗowar tattalin arzikin ƙasar daga koma bayan da ke fuskanta. Sai dai wasu masana ilimin tattalin arziki na ganin akwai buƙatar Nijar ta ƙara ciwo bashin wasu maƙudan kuɗaɗe idan har tana son tunkarar matsalolin tattalin arzikin da suka dabaibaye ta, domin kuwa waɗannan biliyan 80 da 'yan kai na sefa ta ciyo bashi ba su taka kara sun karya ba ga buƙatar da tattalin arzikin ƙasar yake ciki a halin da ake ciki yanzu dai. To dai 'yan ƙasa da dama suna ci gaban da roƙon Allah, Allah ya kawo bunƙasan tattalin arziki a cikin ƙasar mai ɗorewa, wanda 'yan ƙasar za su wadatu kuma abin ya amfani 'yan ƙasa da ma 'yan Afirka baki.